Sabon shugaban APC Ali Bukar Dalori ya ce zai haɗa kan 'yan jam'iyya tare da sasanta rigingimu a matakin jihohi da mazaɓu. Ya bayyana cewa haɗewar jam'iyyun adawa ba abin tsoro ba ne kuma ba zai yi tasiri ga jam'iyyar APC mai mulki ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa Dalori ya ce wasu jigajigan adawa sun shiga APC ne domin tsoron rasa makoma a siyasar su. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ali Bukar Dalori ya ce yunƙurin haɗin gwiwar jam'iyyun adawa ba abun da zai tada hankalin jam'iyyarsu ba ne. Dimokuraɗiyya TV ta samu rahoton cewa Ali Bukar Dalori ya yi magana yana mai jaddada cewa APC na nan da ƙarfinta. Dalori, wanda ya karɓi ragamar mulkin jam'iyyar a ranar Litinin, ya bayyana hakan ne a hirarsa ta farko da BBC bayan kama aiki a ofishin jam'iyyar da ke Abuja. A cewarsa, duk wani yunƙuri na adawa ba zai sauya alaƙar siyasar ƙasar ba, inda ya ce jam'iyyar APC za ta ci gaba da jan ragamar mulki bisa haɗin kai da shawo kan saɓani a cikin gida. Dalori zai haɗa kan 'yan APC a Najeriya. Ali Dalori ya bayyana cewa babbar manufarsa ita ce tabbatar da cewa 'yan jam'iyyar sun haɗa kai daga jihohi har zuwa mazaɓu da ƙananan hukumomi. Sannan ya ce zai shiga tsakani domin sasanta duk wata ɓaraka da ke cikin jam'iyyar, yana mai cewa dole ne na nuna duk 'yan siyasa na APC cewa zan yi iyakacin ƙoƙarina wajen haɗa su. Ya ƙara da cewa zai zauna da su ko ya naɗa wakilai domin ganawa da mambobin da ke da saɓani, domin siyasa na buƙatar jituwa da fahimta tsakanin mambobi. Maganar Dalori kan haɗakar 'yan adawa. Shugaban APC ya ce duk da yunƙurin wasu jigajigan adawa na haɗa kai, hakan ba zai canza komai ba a jam'iyyar su mai mulki. A cewarsa, wannan haɗin gwiwar ba za ta tada mana hankali ba. Mun ɗinke jam'iyyar da zare mai ƙarfi wanda ba zai tsinke ba. Dalori ya ce siyasa cike take da canje-canje kuma APC ta saba jure irin waɗannan ƙalubale tun kafin ta hau mulki a shekarar 2015 har zuwa yanzu. Kazalika, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ali Bukar Dalori ya yi iƙirarin cewa wasu daga cikin fitattun 'yan adawa da suka sauya sheƙa zuwa APC sun yi hakan ne saboda tsoron rasa makomarsu a siyasa.